Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani. Kafin mu ci gaba, ku garzaya AA Funtuwa TV a YouTube ɗin nan ku yi subscribing, ku yi kuma subscribing a AA Funtuwa TV a Facebook, ku yi subscribing a AA Funtuwa TV a TikTok, da kuma Abubakar Adam Funtuwa Dambe shi ma dai duka a TikTok. Inda ke kawo muku hira da fitattun 'yan dambe ko jaruman dambe, masu gidajen dambe da kuma masu faɗa a ci a harkar damben. Ina tare da Buhari Shagon Yalo ɗan Suru. Bayan nasarar da Bahago Ramadan ya yi akan shi, Buhari lokaci ba lokacin ina ganawa da shi, ni kuma na zo da shi ne in ji a ina matsalar take, ya shirya ramawa ko kuma dai a'a ya riga ya miƙa wuya. Masu kallon mu, ba ga baki mai tafi daɗi, ka buɗe baki na ga Da sanyin jiki ka shigo.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu kudu da arewa da gurmaɗa. Ina kowa fatan alkhairi.
Gabatar da kanka, wannan sunan ni na faɗi sunanka, ba san ko sunan ba ne ba.
To, kamar yadda aka sani dai, sunana Buhari Shago Yalo, Buharin Gurmaɗa.
Wanda wani kisa aka mana na baya bayan nan, kisan baya baya da aka yi ma wani ne?
Wannan kisan ne na wannan Lahadin da ta wuce.
Ka buɗe ba.
Hajja ba gwara wara ɗin laiwa, to Adam yake so ya ce. Sai in ba ihu zai yi ba.
Eh to ina so ka buɗe baki ne saboda a tabbata an buge Buharin.
To kuma.
Yawwa, wannan ganin cewa faɗuwa kuma an ce a da inda ka da wannan.
A to dama. A in ba baka yadda ba, dole ka yadda.
Tunda mutum sai an maka.
Dole ne sai an muka.
Me ya faru ne a wannan damben, Buhari? Labarta min.
Me ya faru fa?
Eh, me ya faru a damben nan? Ban tunanin za a buge Buhari ba. Ko da baka tunda kafin a taka jikin ka mutu. Ka ba da kisa.
Ita dan baya ka sai ta take.
Eh.
Ba ma dan ba, ko ma me kana naka Allah na nashi.
Eh.
Yacce ka so ba in haka, in ba haka Allah ya so ba.
Ba zai faru ba.
Ba zai faru ba. To yacce Allah ya mu shine daidai a wurin mu. Allah ya sa hakan shi ya fa zama alkhairi, amma kuma ai gashi.
Eh.
Gashi za a yi a gaban ka insha Allah.
Tunda wancan an yi mama nan. Wannan za a yi muna.
Wannan za a yi a gaban ka insha Allah, za ka yi mamakin wannan.
A wancan damben kowane mutum ya ka kalli damben bayan an gama?
Na kalle ta.
Me matsalar ka?
Matsala ta a damben.
Eh.
Ai bai kamata a ce kuma duk duniya kowa ya san me matsala ba saboda.
To amma to duk duniya ai an gani, in baka abin da ke so gane kai a zaka binta yadda ka kalla haka kowa ya kalla.
Eh.
To shi ne ke gama ga ai ba abin da aka bayyana ba abu ne wanda yake sirri ne, abu ne wanda ya fito idan duniya. Ni ana ka tunani yayin da kake ganin me ne ka san akwai wanda baya ga shi kan shi ya ga matsala, ana zuwa kuma ƴan kallo su ga mai sai kayi kaza a gaba na zaka ya ce Eh, kai To menene matsalar?
kaza. Ka san me yaron? wannan ni na ga matsalai. Amma kuma ba na son in faɗa wa duniya san me matsalar, na fi son a ga lokacin da zan gyara.
Zaka gyara ta.
Yawwa. In na faɗi matsalar yanzu za a iya faɗa mai a ce to kaji ya ce kaza ya ce.
Ya gano
Amma ni na ga me matsala kuma ni zan gyara. In an yi damban ko a wani hira ne ko kuma wani zai ce ma i lalle ya ga matsalar wane ya gyara, ko kuma dai shi ya fahimci abin da dai na gani dai a damban. Saboda matsalar kaɗan ce kuma ba wata matsala ba ce, kuma ni na gyara insha Allah zan gyara.
Za ka ɗauki mataki.
Shikenan.
To a kafin wannan me kake ga gurin ma kafin mu ci gaba da hira akan wannan kisan da aka yi ma da kuma wannan matsalar da ka ba da da kake ganin cewa in ma sun fahimce ta kuma ba su fahimce ba, in ka ba wani sako gare ka ga masoyanka na gurin ma, dan na san abin bai su daɗi ba kila.
Ya to masana na gurin maɗa, duk wanda Allah ya sa abin da ya mai daɗi bai yi haƙuri.
Eh.
Dan bace dama za ka faɗi za ka buge.
Za a
Eh, za ka yi nasara wata rana kuma za ka yi akasin haka, sai dai a ƙara taya mu da addu'a kai Allah ya ba mu sa'a.
Ta ƙara haɗawa yanzu. Wani time Buhari wa Bahago Ramadan, tunda dama kusan zan iya cewa ya ce duniya na son ta kalli wannan damben, kuma gashi ta ƙara dawowa a jihar Nasarawa, wani time da kai mata?
A insha Allah wannan damben in Allah ya yarda kisa ce. Allah ya so ya yarda. Sai na buge Bahago Ramadan a garin nan. In Allah ya Dama ai damben mu ɗaya.
Da baka taɓa shi ba. A duniya.
Eh.
Kuma ya fara nasara akan ka. Ina tambayan Bahago Ramadan ya ce mun bayan ya gama da kai ya yi daga kuma ce kisan Mariya maka ya burge shi. Ka san dalili ko ba san ko ila ka san dalili ila ba san dalili ba.
A ban san dalili ba tunda dai.
Ya bi daga kurma ya bi ka, amma sai kisan da ya maka ya fi mai daɗi. Kila ka iya sasan shi ko ka san dalilin da ya sa kila kai ya fi jin daɗin buge ka.
To ni saboda kila na buge mai gidan shi ne ko?
Ka saki baki ka jiki to zai yi.
To saboda me?
Saboda kila ka buge Ramadan ne.
Kila saboda na buge Ramadan ne. To shi ma ta zo kan shi. Insha Allah ta layi ma ya zo. In Allah ya yarda.
To bari mu koma na Aisha da ce na jira. Bayan ga kai yanzu na Aisha ake jira. Wata na Aisha kai.
Dan na Aisha?
Eh.
Ai dan baka take. Ya riƙa kama sunan wane, ya riƙa cewa yana jiran wane, yana jiran wane.
Zai tabbatar da ya ci kai.
Ha aje kan wannan. Eh, to amma kowanne dama haka ne, kai kanka yanzu akwai wanda kake da alƙali. Ka kama sunan Dogon Messi. Kuma ni yanzu ma ka kama shin ba.
Waye? Haba ara. Eh, Dogon Messi wallah duk na zo gidan nan ni ba wanda nake takurewa yan damba in ba shi ba, ba wanda nake takurewa da yamma in dai na tube in ba Dogon Messi ba.
Bai ya ki ba dan
Yaƙi, amma kuma in Allah ya yarda yau sai na mai abin da in dai mai zuciya ne shi sai ya bani dambe in Allah ya yarda.
Ko ya ƙara ma ko kuma karama.
Kai ka ji abin da ke haɗa mana.
To da zai haɗa da to abu ne kai kuma ka faɗa ka ce za ka faɗi ko ka buge.
Eh mana.
To ka fi son fara kawo bugewa to wannan.
Yawwa.
To ko karama.
In ka faɗa daidai Allah ya amsa ba shi kenan ba, amma in ka fara cewa ko za a samu matsala, aka ce abin kaga an samu matsala.
Aka ba za ka ce amin. To shi kuma ina ga zai kan ban san shi ma ka kowanne sa to za ku fafata da Dogon Messi yanzu.
Allah ya yarda gobe yamma.
Mai rabo yawa, mai rabon sa'a Allah ba shi sa'a.
Amma to shi ne kawai kai ɗan tsakiya ne.
Tun ni ɗan tsakiya ne Yawa, ni ba alƙalin wasa ba.
Ba kai addu'a duka kan kowa za ta je.
Yau kan kowa ta je, Allah ba mai rabon sa'a. Kuma ban san wani abu ba, masu kallo, akwai sa'a guda biyu a dambe. Ta yi mu har sa'a addu'a sa'a da shi da shi ya kiran kuɗin sa wajen Dogon Messi, ko Dogon Messi ya kisan kuɗin sa wajen ba ana Ko ba haka ba ne ba?
Ana yi sosai ba.
To kuma duk ko ba ɗauko wannan matsayin sa'a.
Sa'a ce, amma gaskiya ba abin da ya fi komai daɗi a ɗan dambe shi kawai ya buge.
Ba kuɗin ba tukun. Kuɗin daga baya.
Ai kuɗi daga baya zaka samu. Wani ma sai ka bar garin da yake tunanin zaka samu, in ka je can wani wuri zai ce ya ji daɗin kisa da kai ma wani ya ɗauki alheri ya ma. Ai shine amfanin kisa. Kuɗin ai bai wuce zaka samu dama a wurin zaka ɗan samu wanda ka samu, amma wanda zaka samu daga baya ai shine wannan.
Na fahimta. To yanzu an yi kisa, an maka kisa a wannan shekara. Kisa nawa aka ma wannan shekara? Watan 11 muke, daga watan 1 zuwa watan 11 na wannan shekara ta Turawa. Za ka irga kisan da aka maka, kisoshin da aka ma wannan shekara? Ko ba su irgo?
Kai sai ka ce wani wallahi sai ka ce wani matacce ba su kirguwa to.
Yawa.
Ana kirge to ni kisa nawa aka yi mu.
Wace ta ɓata mare ko in je a ce an san nawa ne kisa nawa wanda ya ɓata wani kisan ya ɓata mare a wannan shekara?
Gaskiya ni kisan da ya ɓata min rai. Kisan lallai ce wacce da saba faɗa kuma ai.
Ta Dogon Messi?
Eh.
A wannan shekarar ne dama?
Ah, ba ma wannan shekarar ba ne ce.
Yawa.
Tun bara ne.
To wace shekara a wannan shekarar wace kisa ne ya ɓata mare?
Gaskiya ni a shekarar nan an mutu kawai dai damar ranka zai ɓaci kowace kisa, amma dai ba dai irin wannan ba ne.
Wanda Wanda aka riƙe.
Wannan ce ta wannan satin, amma ko nan ba ya ɓaci ba raina wallahi ni bai ɓaci ba a wannan damma ta wannan satin irin sosai dai haka.
Ta yanda ake
Amma dai dama ai zan ji dai ba daɗi haka.
To kisan da kai wanda ya burge ka a wannan shekara wani ne?
Wannan gaskiya kisa da ne wacce ya burge ni.
Eh, ya fi burge ka a wannan shekara.
Gaskiya na ɗan buge wani wanda ba ma wani ba ne, amma dai ni dama dai ni gaskiya in dai ko yaro haka dai wanda dai na san na ɗan fi shi, in na buge shi gaskiya na fi jin daɗi saboda dan na san Eh, gobe ba zai kama ni kuma dan ban kecere ni ce.
Gobe zai kama ka. Waye ne ka buge?
Wani wannan ne aka tsina, wani Hayatu ne aka tsina.
Ka ji daɗin buge shi.
Eh, saboda gaskiya duk bara ma kamar yanzu. Saboda bai ma isa ya kama ni ba bara kamar yanzu. Amma daga ɗan zuwan shi Lagos ya dawo na ga kai ya ga ya tsayi ya waye. Ana haɗa mu dambe kawai na ga ban ma ɗaura hannuna ba na je ina kama dambe, ina kama Bahagon Jamilan Banki. Ni ba ma ta shi nake ba, ashe shi wai har ya ɗaura hannun shi ya shirya yin damben za a yi. Naga a ashe dai wannan ƙarfin shi ya kawo yana gana haka take kawai kuma masa ya takure a yi damben kawai aka yi. Ana yi kuma na mai damben na fi ƙarfin ka. Na buge shi aka ce ba kisa, na ce a dawo. Aka dawo na ƙara mai. Ya ƙara cewa ba so ne ma a ƙara cewa ba kisa dan na ce ma a dawo ya ce masa ya ce a yanzu a zagaya ne.
Kana dambe da Bahagon Jamilu, ya kake ji yayin da kana girmama Bahagon Alkansila senior, amma ga aminin shi can Bahagon Jamilu kake zage ku yi dambe da shi, ya kake ji a irin in kuna dambe da shi? Akwai ragowa a ciki?
A dan ba ai inda aka riga aka taka ba wata ragowa kawai dai kafin a taka ne mutunci ana yin shi. Muna yawo tare, muna waye tare. Bahagon Alkansila ma dai nema yake hana dan mutu, amma kuma ai damben da ƙyar ya mutu gaskiya. Bahagon Alkansila yana yin duk yacce zai yi dan shi duk aka haɗa mu dambe ma sai mu minti 30 ba mai damben ba.
A ta yan zagaye-zagaye.
Eh, ya mai magana ya kwance hannun shi, ya mun magana ya kwance hannun, nuna da Allah kawai ya haƙuri a yi damben. To dambe ne in dai ba gefe ɗauke da mutum ba ai dole za a yi.
Amma ba ta gaba bace, ta dan bace ta neman kuɗi kawai.
Ba ai gaba ba ne gaskiya. Muna dambe ne kawai.
Wani kisa aka yi gurin da wannan shekarar da ya bata ma rai, wanda yake ganin cewa Buhari in kai baka ɗauko shi ba kana so ne, wani kisa ne aka yi a Kano? An yi dambe Maniya An ci Bahago Mai Takwasara a Kano, an ci Manu a Kano, sannan a ɗan Katsina da kake an ci 'yan Gurmaɗa, a nan Maraba an ci Gurmaɗa, a Lagos an ci Gurmaɗa. Dole ai ko ina ba ina neman cewa wai Gurmaɗa ke bugewa ba a shekarar dai, dole kamar yadda suke bugewa su ma ana buge su. Haka ne. Wani ne wanda ya fi tsaya maka a rai, wanda kuma zan iya cewa kana wa Gurmaɗa albishir cewa za ka share masa hawaye da wannan kisan? Wani kisa ne?
Gaskiya ba a yi min kisa wacce ta ɓata Eh, to ai nufi ina ma magana ba irin dai wacce za ta ɓata min rai sosai haka, ba wata kisa ba ce gaskiya.
Ba kai ba, wanda aka yi Gurmaɗa ne shi.
Kuma ba kuɗi ne ya yi kisa.
Waye?
Wannan Bahagon Gambo.
Wa buge?
Bahagon Alkansila.
A ina?
A Katsina.
Mun taɓa da Bahagon Gambo? Amma yanzu wannan ya sa ka ji cewa
Gaskiya damban ta ɓata min rai, saboda damban ka san dai Bahagon Alkansila zai taka damba da kowaye, kawai ni da ya kisa.
Kaga ka san.
Kawai ya yi kisa, dan har ma za mu sa kayan mu, ya ce in bari ya gama damba mana mu sa kayan mu. To kamar dai wasa damban dai yana ka san Bahago ya ce yake shi kawai shi a Tsakani, eh.
Wuta, wuta.
To kawai ya buɗe wuta, Allah ya tabbata Bahagon Gamban shi ba dai dan kwakwala ba ya gare kawai abun mamaki, kawai sai ga Bahagon Alkansila ya faɗi.
Mugun kisa.
A ba wata muguwar kisa ba ce, duk da bai wuce ba wata muguwar kisa ba ce. Amma kuma ya rama.
Ita ce. Kai to kai ma zaka kana ganin zaka ka ɗora dan da Bahagon Gambo?
To ni in ba ma da yake wannan ba, ai da tun washe gari mai da. Amma kuma dama dole za mu yi gaskiya da ba a taɓa yi ba.
Buhari nan zan barka saboda in ga gobe me za ta yi. Ina wa mai rabo sa'a, ina faɗi mai me yake cewa zan ma addu'a ne saboda Allah mai rabo sa'a, dama tana nan Allah ya rubuta ta.
Allah ya ba mai rabo sa'a. Eh.
Ba wai gudu ma ɗaya hana ni cewa in kawo faɗa ko in kawo kiɗin mutu kawai a tsayin na Allah mai rabo sa'a.
Shi ne kawai.
Saboda kan je ya addu'a a ansa. A madadin shi da abokan aiki, sauran Abubakar Adam Funtuwa, bisalam.